Wato wannan yana nuna sauƙin musulunci da yusar ɗinsa da irin fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji tsanani da wauta, to ba daga Annabi ba. Saboda haka addini da sauƙi ake warware shi, da sauƙi ake warware shi. Wanda duk ya fahimci musulunci da kyau, ya fahimci fatawoyin Annabi da na magabata, to su muke da buƙata su riƙa shiga midiya suna ba da fatawa ga musulmi da wanda ba musulmi ba, su riƙa jin yadda musulunci yake. Ba kowa ne zai shiga midiya ya ta ba da fatawa yana ta hauka ba, ana cewa yanzu wannan shine addinin. Domin yau duniya tana sauka. Mutumin da zai zo midiya duniya na jinsa, ga yarinta, ga wauta, ga jahilci, ya zo ya ce wanda ya taɓa yin zaɓe sau ɗaya tak, wanda ya yi luwatsi da uban shi ya fi sauƙi sai ya shiga aljanna, amma wanda ya taɓa dangwala zaɓe wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi ya ce hada rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah duk wanda ya taɓa yin zaɓe sau ɗaya mutu bai tuba ba, ba zai shiga aljanna ba, amma wancan mai luwatsin da uban shi eh sai ya shiga aljanna, amma nan bai shiga. Dan girman Allah, ko arni ya ci irin wannan fitowar ne, ban san me zai ce wani irin addini ne, wani irin addini ne yake irin wannan umarni? A ina ka samu wannan fatawar? So ba irin wa'annan jahilai muke buƙata su fito media suna magana da sunan addini, ba irin su ba. To haka in sako za a isa zuwa ga waɗanda ba musulmai ba, su riƙa jin maganganun da ya dace. Na'am, ƙasa ce Allah ya jarrabe mu da zama da musulmi da wanda ba musulmi, amma ake samun matasa da masu kyakkyawar fahimta. Ba laifi ba ne a ce a zo a zauna lafiya da musulmi da wanda ba musulmi ba, a fahimci juna, kowa ya addininsa, a yi mu'amala tare, a yi kaza. Me laifin wani? Amma saboda zafin kai na addini sai mutum ya fito ya ce san babu wannan zaman, ba wannan sulhun, babu kaza tsakaninka da arni, kawai ka filla kansa. Kuma su ɗauki wannan wa'azi su ga gari ce to kun ji fa irin addinin abin da yake cewa. Sai mutum ya ɗauko wasu ayoyi kuma ya kasa ƙarasa sauran mai suka ci. Ka ga mutum da gemu hada furfura mai da irin wannan ai kawai inna bura'a'u minkum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan ila yawm al-qiyamah. Ba inda aka ce a zauna ai sulhu da arni, kawai tsakaninku da shi ku filla kai shi. Suna jin Hausan nan ba, suna fahimtar addini, suna ji a mutane. Wallahi ne da irin wannan kunyin ma sauraron sa muke ji. Sai na ce to me yasa ba zai ɗauko ayoyi can la yanhaakum Allahu kuma ya ƙara sa la yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhaakum Allahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallu. Shin a ina ne Annabi bai yi mu'amala? Kuma kai in ka ce babu kyakkyawar mu'amala tsakaninku da su da zamantakewa, rayuwar za ta yi a Najeriya? Mu za mu ware garin mu, su su ware garin su, zai yi? Za mu daina zuwa kudu, za su daina zuwa arewa. Tare ake zama a ofis, tare ake siyasa, tare ake komai. Ka isa ka ce za ka raba wannan abun a Najeriya? Ba zai taɓa yiwa ba. To amma suka ce a zauna lafiya, a yi zama na amana, wanda ko manzo Allah ya yi wannan zama. Sai ya tafi ya bar Yahudawa ko Kiristoci a garin Madina, je ya yaƙi waɗanda suke yaƙarsa. Menene laifi? Wanda suka yaƙe ku Allah ce su za ku yaƙa. To kowa ne an ba shi dama ya zo abin da ya gada, ya zo abin da ya gada. To matakar akwai irin wa'annan fatuwai, ba za a taɓa fahimtar addini. Kuma cutar wanda suke addini wallahi ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne. Ba don haka ba Ni a gani na kasan nan da mun riƙe addini da kyau kuma mun isar da shi ta hanyar da ya dace, wallahi ba na jin ma da tani za a fito har ana takama da kiristanci a Najeriya. Da tana wuce wurin. Amma a waye gari yanzu su ne ma suke mana ba'a, su ne suke zuwa ma suna tallata mana addini, su ne suke zuwa suna faɗin miyagun ayyukan. Har wani yana cewa matuƙar yana da rai to sai an daina kiran sallah a Najeriya, ya ɗauki aniya. Saboda haka zai yaɗa kiristanci sai an daina kiran sallah a Najeriya.
Ya ɗauko da ko uku da ko ne ba
Duk mai janyo irin wani So addini yana da sauƙi, ba wannan kurarin da zafin kai shine addinin ba. Kawai a ga gaskiya, a ga amana, a ga kwatantawa, a ga kaza, a zo Kano a same mu, duk wannan dabancin babu shi, ba tsoro, ba firgici, ba zalunci. Wallahi wallahi za a yi sha'awar, za a yi sha'awar a yi mu'amala da mu, a koma gida a ci an yi mu'amala da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da na sha faɗa kuma, lalle lalle musifar da ta shigo wa addinin musulunci tsakanin malamai da masu wa'azi da masu da'awa, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan a media, duk suna ce, wallahi mu kanmu muke dafa kuma wallahi ba daidai ba ne, jahilci. Amma tattaunawa ta da faɗin kurakurai da kalmomi masu daɗi, wannan babu laifi, raddi na ilimi, cewa mu ko muna ganin abu kaza ba daidai ba ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, ko muna ganin malam wani ya yi kuskure bisa dalili kaza, amma ba da kalmomin kafirta ba. Babu laifi, tunda ko magabata sun yi rutut na ilimi, sun yi mai da martani na ilimi a tsakaninsu, amma da fahimta mai kyau da maganganu mai kyau. Tsakanin Albani da Bin Baz an yi rutut, sun yi kasusuwa, sun sai su zauna su kwana ana girmama juna, ana sallah tare, ana mai da martani na ilimi, kuma kowa na girmama ɗan. Wannan shine abin da ya kamata. Amma kawai mala an zama addinin musulunci ma an kasa tallata shi yadda ya kamata. Kamar magana ne akan soyayyar annabi. Na rantse da Allah ba ka da hujjar da za ka kalli ɗan ɗariƙa ka ce ba ya san annabi. Kai ma ɗan ɗariƙa ka yi saka kalli ɗan izala ka ce ba ya san annabi. Akwai wani musulmi da bai san annabi? Billahi da zai ba shi. Ba wani musulmi da bai san annabi. Amma a ina matsalolin mu suke shine al'amura ne suka shiga siyasa da kowa so yake ya bata ɗan uwansa da ƙarfin tsiya, amma ba da ilimi. A zo a yi magana ta adalci, a zo a yi magana ta gaskiya, a ina wane ya kuskure a gaya musu kuskuren sa ilmanci. Amma muka yi ta tafiya a haka ba za a taɓa fahimtar juna ba, za a taɓa fahimta.
Na saka da alkhairi.
Amma ko a waye gari a ce wani ya yi ridda, wani ya taɓa janabin annabi, kowa abin da za a ta yi kenan. To za a waye gari wata ran kuma ta kashe kashe juna tsakanin suna kallon mu. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan matakin da ya ɗauka, ya mun karanta ai a wannan guri ne dattijo ne ya zo za a yi sallah, shi ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana bin wani matashi sallah, matashi ne ya ɗauko doguwar sura. Sannan mutumin nan yana riƙe da akuyarsa ko dabbarsa, ya riƙe ta kuma ya zai ta da kabbara ya riƙe igiyar. Ana gama sallah wani ta, amma kai tsohon nan baka san abin da kake ba, dan tsabar rashin imani ka zo ka riƙe igiyar akuyarka kuma ka zo ka tada sallah. Ya ce yi ainihin tsoho ne, kuma in ta gudu ban san da zan nemo ta ko ba zan iya binta ba. Ai kaza kaza kaza. Ya ce to ni dai na san na zauna da annabin, annabi ne ba abin da zai ce.
Allahu akbar.
Ma'ana fatawar ku ce wani irin ta yawa.
Na'am.
Ta ce wallahi in annabi ne yana kallo na na riƙe da ba abin da zai. So da haka ya tsufa, in akuyar nan ta bata ba bai san da zai bi ta ba. Amma kai ka ce ba shi da imani dan ya riƙe akuyar sai yana san. Waɗannan abubuwa duka suna da buƙatar gaskiya, duk da ba mu da hukuma Wadda take shiga al'amuran addini, kowa yana abin da ya ga dama ne, to dole mu ta shan wahala a wannan ƙasa. Kuma malaman sun yi shiru ne saboda gudun wani ya fito magana zagin sa zagi.
Ƙwarai kuwa.
Kowa bai fi ƙarfin zagi, amma duk suna kallon wayannan fituwoyin, suna kalle da ake yi, abin yana damun su. To amma abin da ya kamata shi shine lallai dole ne a yi wani zaure na malamai, musamman majalisar malaman a yi mata gyara, a kakkaɓe ta. Duk wanda ya zo da irin wannan wa'azi a kirawo shi: a ina ga wannan fatawar, a ina ga wannan wa'azi? Kuma lalle kar ka sake, in ba ka ba ɗauki mataki, sarkin musulmi ya shigo maganar, hukuma mai ƙarfi ta shigo. Mu in fata wannan za ka bayar, ka zo ka same mu, mu ne zauren malamai, a tattauna ta, ka jeho mana fatawar. Ka ji wani malami dattijo mai hankali mai ilimi ya taɓa yin wannan fatawar? Ka fi su ilimi ne? Ka fi su karatu ne? Ba su san ƙasar ana yin zaɓe ko ana siyasa ba? A zo a yi ta maganin shirka ne, kafirci ne, wai zaɓen shirka. Ina shirkar ta shigo? Ina kafircin ya shigo? Ba fa cewa ne zaɓe da demokuraɗiyya ya fi ƙur'ani ba, ko ya fi Allah ba, ko ya fi shari'ar annabi ba. A to mu janye hannunmu, mu koma gefe, mu ƙi yin zaɓen, mu ba su Tinubu su tai, ka gani ƙasar za ta gyaru. Mu ƙyale su, kowane musulmi ɗan arewa ya zare hannunsa ya koma gefe ki zuwa. Dole ne waɗannan ɗan iskan da karuwan da ɗan shaye-shayen da ɗan taurin, wallahi su za su zaɓi mana ko muna so ko ba mu so, kuma dole a juya. So da baka yi saka ɗauko ƙur'ani ka ce za ka yi aiki da shi a Najeriya ba, baka yi saka ɗauko abin da ba zai yi ba ne. Wannan ba magana ce ake yin ta ta jahilci ba, magana ake ta ilimi da abin da reality ya gane nuna. Amma kawai dan kana da zafin kan addini ka zo ka ci wannan magana ma shirka ce, kafirci ce, mun ce demokuraɗiyya ta fi Allah, ka je kai ta faɗa. Amma mun masa abin da muke, amma abin da muke cewa shine mun yadda wannan demokuraɗiyyar da ake ita ma ba aiki suke da ita ba. Ƙasa ce da aka gina ta akan zalunci. To amma daidai ne kuma abuwa ba da wannan fatawa? Magana ne da ya za a yi dai 'yan siyasa a yi ta kodarsu, a yi ta gaya musu gaskiya, ko su ɗauka ko kar su ɗauka, amma dai su san kan talaka ya waye. Amma don ka kwana dubu kana wancan wa'azin, wallahi tilka ma ba sa yi. Kuma kai ka san dai ba za a daina wannan demokuraɗiyyar ba a Najeriya saboda wa'azin ka. Billahi lazi ba za a daina ba. Sai dai ka ware ƙasar ka, ka je ka zauna, ka je ka yi kai kaɗai. Saboda haka musulmi duk inda ya tsinci kansa akwai lalurar rayuwa, ba yadda zai. In kai kaɗai ne ka koma gefe ka ce ba zan yi ba, wannan wani abu ne daban. Amma muna cikin wannan yanayin da ana zaluntar mu, ana cutar mu, an mana nisa a komai. Ka zo kana ba da wayannan fatoyi cewa kowa ya janye hannunsa ya koma gefe a ci gaba da cutar mu. Billahi lazi ko za a cuce mu, namu zo su cuce mu, namu su zo su cuce mu. Sa nake yanzu wata doka ma ake so a fito da ita, wai BVN ma yanzu sai ka biya 80,000. Za ka yi NIN yanzu 30,000 ne ma ake a tabbatar da ita ko ma ta tabbata. Su waƙin na wayar ka yanzu 50,000. Yau ba gwara soja ma ya dawo man haka.
Wallahi.
Musayin ma har wahalar da zai wahalar da. Dan Allah akwai hankali a irin wannan rayuwa? To in akwai masu hankali ko ɗaiɗaiku ne za su yi daga wannan doka. A ce yanzu an sace ma waya ko ta faɗi ko an ƙwace ko kaza ko kaza, za ka yi swapping ɗin layin ka, kana son layin ka na da, da shi kake komai, da shi kake harkar banki da kaza, sai ka je ka ba da 50,000. A wannan Najeriya ta arewa da wannan talaucin da muke ciki, akwai wata manufa da suke so, so suke duk mun ƙi so yan kuɗin sun yi nisa, duk har mai ko sai kana da BVN. In wani taimako za su yi sai ta nan, in menene sai ta nan, duk mu suke son zalunta ba. Su mai da mu talakawa matsiyata mai ta kashe junanmu, ai ta dabanci a gari. Wallahi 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 suna sani. Yan majalisu da mutanenmu kuma galibi wanda ba sa kishi suke taimaka musu. Amma me ya abin BVN da za a yi ma kyauta a ce 80,000? Me za a tsotsa a cikin talaka? Me talaka ya yi? Me ya laifin shi? A ina zai nemi 80,000?
Riƙe wayar ma dole ce. Ɗan Najeriya ya ce ya haƙura. Ko so suke mu koma da wayar sai iya su kaɗai za mu riƙa ganin ta a hannunsu. In kuma ka ce bari sai sabon layi, shi ma ce sun fara riƙe sabon layi, shi ma tsada zai nan gaba ka sai shi wajen 20,000 in tafiya ta tafi a layi na da nake amfani da shi yanzu. Ana bonanza a lokacin ina kawo abin da nisa shi naira 30,000. Layi na na wayar da nake amfani da shi tun a kawo a lokacin ma yana sauƙi da dan ana sai su wajen 60,000, 30,000 da sai shi. To so suke su mai da irin wancan rayuwa. Ana ba mutum albashin 70,000 ne aka ce shi ne mafi karanci. A 70,000 zai ce ba wani zai so buhun shinkafa da 80,000 ɗinsa. Akwai wani bayan wani BBN. Da wannan wata irin rayuwa ce. To shi sa dole duk lalacewa muke so masu hankali da masu tunani in akwai su su shiga. Amma ba zai mu zare hannu gaba ɗaya ba ka ce wai ai kafirci ne. A Najeriya za ka ba da wannan fatawa. Amma da ni da kai mu ɗauki wannan fatawa mu miƙa ta Rabitatul Islamiyya, malaman duniya su ba mu fatawa, mu 'yan Najeriya ne, ga yanayin ƙasar mu, ga yanayin da muke ciki, ga demokaradiyya da aka kakaba mana, ga manufar mu ta shiga. Shin na zama arni na shiga siyasa? Shine abin tambaya. Sai mutum mai fatawar malamai za su ci ba ya wani ɗan iskan gari kawai ɗan ya iya karanta a shamawi ko abin da sai ya fito ya zama mufti mai ba da fatawa a Najeriya. Wanda wallahi na tabbatar ka kawo a shamawi ko lahallari maka fasara da kyau, wallahi ba zai iya ba, zai iya ba. Amma ka zama mai ba da fatawa irin manyan malaman duniya, ka zo ka irin wannan malaman, irin wannan fatawa, duniya na ciki, akwai hankali a ciki. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Amin.
So da haka ba za ka yi siyasa ba za ka yi ba, kawai ka koma.
Shi ne kawai.
Amma ba a buƙatar irin wannan fatawa.
Ba da lada.
Ina ga za mu tsaya nan.
Na'am.
Babu jami'in fi Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka.